Sama da mutane 50 ne suka mutu haɗarin motar bas da wata babbar mota arewa da garin Lusaka a ƙasar Zambia. Duk da cewa ana ci gaba da arangama a wasu wurare a Mali, 'yan gudun hijira sun fara kwaɗayin komawa gida. Domin rage yawan wutar lantarki da ake amfani da shi, gwamnatin ƙasar Ghana ta hana shigar da tsofaffin firinji da na'urar sanyaya iska. Sabuwar cibiyar fasaha a tsakiyar birnin Brazzaville da ke Congo na baiwa masu zane da fasaha damar haɗe kai domin yin rubutu da ƙirƙira tare. A Afirka ta Kudu, jikokin Nelson Mandela na nuna wa duniya irin rayuwar da suke tafiyarwa a sabon wasan kwaikwayo mai suna Being Mandela, wato kasancewa Mandela a Hausance.